Sai hadisi da Shekuna Mansur ya kawo a game da rabuwar al'umman musulmi da raunin da musulmi za su yi a ƙarshen duniya. To wannan shi ma iya cikin hadisi wanda ake ce ma hadis eschatologic. Zan riƙa kawo muku su sannu sannu, za ku gane ababe da dama ya aka yi muka samu kanmu a cikin wannan al'amari a yanzu, insha Allah. Wannan iya cikin hadis na akhir zaman, ƙarshen zamani, wanda na ce ai na sa maudu'i ko wanda na ce muku alamatu sa'atul kubra, manya-manyan alamomi na tashin kiyama tuni sun fara yanzu. Wannan yaƙe-yaƙe da muke gani wanda zai kai mu zuwa ga almalhama wanda manzon Allah ya yi magana ƙarshen zamani. Almalhaman nan yanzu ita ce muke gani za ta fara. Wannan yaƙi na Iran da Isra'ila ko da musulmi da Yahudawa, wannan kamar so mun taɓa ne, ababe ne masu tsawo wanda a yanzu ba za a ce muku ba ga wanda zai ci nasara a kusa kusan wannan. Yahudawan nan da Nasaru sai sun ma addinin musulunci illa da yawa. Wannan muna cikin tsananin lokaci, don haka mu yi ta addu'a. Wallahi summa tallahi zan bujiro muku da hadisai wanda na ce muku wannan ya huce zancen analysis geopolitik. In geopolitik kaɗai ka sani, wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya ba za ka gane ta ba, wallahi ba za ka gane ta ba. Dole sai ka gama da wahayi, abin da manzon Allah mu ya gaya mu, mun yi imani da wannan kin sai ta kasance. To mutane yanzu malamai da yake abubuwan rabuwar kan yayi yawa da sauransu, to ya mutane za su gane ma yanzu miye ina aka dosa, ina aka dosa za su gane? Zai yi wahala, zai yi wahala. Kamar irin wannan abubuwa na eschatology da nake ka, ai yawanci yanzu ka ɗauka ai a gida ai ba a maganar wannan. Malamai yanzu ai yawanci malamai nace muku ai duka yan sana'a ne suke ai. Kowane firka, duk waɗannan firkokin neman duniya ake da addini. Kowa shi yasa bayya so a ce firkar shi an samu wani akasi, zai ta karewa ko da ba gaskiya ba ne, zai ta karewa. Kuma wani in ya faɗi gaskiya daga waccan firkal, shi ba zai amanna bai ce ya faɗi gaskiya, zai ƙaryata shi ce ƙarya kake. To ka gani daga nan kun san akwai yaudara. To amma mutane suna gane guba ta aƙida in ta shige ka ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ba ganiya. Wani ɓangaren in ya faɗi gaskiya ka yi amanna kenan ta za a kai ma ka zama kaza. Kamar yanzu yanda duk wanda yanzu in ya kawo cewa a roƙi Allah ya kare wannan gashi da suna Iran a game da wannan hari da kafirai suke kai mata, za a ce ma ka zama ɗan Shi'a. A da in maganar ma kai kace zancen abin da Usaini ya ce ko Hassan ya ce, za a ce a wannan ya zama ɗan Shi'a. In ka ce na Fatsima kaza mata, za a ka zama ɗan Shi'a. Saboda wannan ɓangaren kowanne ga abin da aka koya mishi. Kenan an raba addinin musulunci gida-gida. Masoya ahli baiti ga su can, masoya sahabbai ga su can, wal iyaz billah, wal iyaz billah, abin da aka kakkasa musulmi. To wannan shine duka suna cikin hadisai na ƙarshen zamani da manzon Allah ya kawo. Sai Allah ya mumu bayani a cikin Ƙur'ani na hatsari na rabuwar kai na al'umma. Allah ya ce wala gashi da suna waltaqun minkum ummatun, Allah ya sa ku kasance wata al'umma yad'una ila alkhairi, mai kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma wa ulaika humul muflihun. Sai Allah ya ce waɗannan su za su rabauta. Allah ya ce kada ku kasance wanda suka rabu. Allah ya sa rabuwa. To me yasa muke da'awa ta alwasaiya na a haɗa kai? A can baya da waɗansu suke ganin laifinmu, waɗansu za su ce kai wannan ka zo da sabon addini, wanda addini shine a cikin Qur'ani wanda muke karanta muku, kuka iya yarda da shi. Kuka ce a'a, a cikin aqidar mu ta ƴan Shi'a kaza aka ce, a cikin aqidar mu ta ƴan dariqatu ga abin da aka ce, in ka diba Jawahirul Ma'ani, in ka diba Allama wani ya ce kaza kaza, waye waye a cikin Salafas Salih sun ce kaza, he ka rasa waye Salafas Salih kin. Akwai Salafas Salih da ya huce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da bayanin da ya zo da Qur'anin da gata nan, wanda ya ce ita ce gata nan ku riƙe ta, wa anna haza siratin mustaqima fattabi'uhu. Dan mi bai ce ba ku bi waɗansu abubuwa ku bar Qur'ani? Kuma sai kaga abubuwan da za a zo ana ta muƙabala, wallahi sai kaga an ƙare muƙabala kawai littattafai ne za a kawo tili tili, wani malami a kaza ya ce kaza, wani kaza kaza, ba za a ce ba a buɗe Qur'ani. Wallahi diya muƙabaloli sai in kalla in yi dariya in ce kai, manzon Allah ya gaskiya, Allah ya faɗi mu. To wahi Allah gaskiyar zance, wahi Allah gaskiyan hadisi? Akwai hadisin da ya zancen Allah gaskiya? Wa man asaddaqa min Allah qila, wa man asaddaqa min Allah hadisa. To yau mutane sun ruɗe sakamakon.
Sun yi jiwa da Qur'ani, wal iyaz billah. Ga Qur'anin nan, sai dai a yi ta qira'at, ana ba da firi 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 na qira'a ta Qur'ani, amma abin da take kumshe da shi ba mu sa shi a cikin tsarinmu na rayuwa. Ya za mu yi mu ga haske? Ba zai taɓa bai yiwuwa, wallahi summa tallahi. Ku gane maganar Allah ba ta tashi. Don haka Allah ce wala taqunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance waɗanda suka rabu, waktalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyina. To don haka kada ku kasance waɗanda suka rabu. In suka da suka rabun wannan, menene sakamakon? A sakamakon shine Allah ya ce walhum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi, mai raɗaɗi. Allah ya sa ku kasance al'umma wadda take kira zuwa ga alkhairi. A wal taqun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, wanda suke al'amr bil ma'ruf, suna gashi da suna nasiha zuwa ga yin kyakkyawa, zuwa ga gushe ma mummuna. Al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kadda ku kasance kamar waɗanda suka rabu, wallazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. A wani gurin haka Allah faɗi, waɗanda suka rarrabu suka raba addinin su, lasta minhum fi shay'in, bisu bisa kan komai. In kun je gobe kiyama duka Allah zai muku hisabi. Duka ƴan firƙoƙin nan gobe kiyama Allah zai ma kowa hisabi. Allah ya ce ku ji tsoron Allah matuƙar tsoro, kadda ku mutu sai kuna musulmi. Sai kuka bar kalmar ta musuluncin ma kuka koma a'a, a cikin musulunci ma ai babu damuwa, ai wannan in ka ɗauka wannan manhaji ne, wannan mazhabi na ce kaza, mazhabi na ce kaza. Mazhabin naka auna shi da Qur'ani, ka tsaya a matsayinka na musulmi. Babu wani wanda aka turo maka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah abin da ya bar maka shine alqur'anin nan. Kuma duk wani abin da ya saba ma Qur'ani, babu wanda ya ce ka je ka yi amfani da shi dan ka je ka shiga aljanna. Ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa. Hadisan manzon Allah akwai su. To amma daga baya da manzon Allah ya rasu, duka an yi hijacking kin addini sakamakon an yi yaƙe-yaƙe. Dole sai an kama mutane tarihi su gane me ya faru a cikin musulunci. Babbar fitina da ta faru cikin musulunci shine wa'annan gazwat guda biyu da aka yi bayan rasuwar manzon Allah. Ghazwatu Siffin, sahabbai ne suka kashe junansu. Mutane su sani, a rubuce yake a cikin tarihi na musulunci. Kenan in an ce an yi yaƙi, wata gaba ta shigo, za a samu al'umma su rabu. To tun daga nan aka fara samun rabuwar kai har yau. To mutane wannan labari ba su san shi ba. Wa'ansu sai a koya musu a jami'a, a wannan fitina ne, fitan fitan fitan. Gara mutane su sani dan su huta daga cikin wannan rudani, su koma bisa kan littafin Allah. Aka yi wannan gazwatu Siffin, gazwatu Siffin tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Daga nan aka samu gashi da suna rabuwa tsakanin 'yan sunna da 'yan shi'a. Kisan Usaini da aka yi a Karbala, duka waɗannan ababe ne da suka kawo gaba cikin musulmi. Wani kaga shi ɗan shi'a, babu yanda za a yi ka zo ka ce mishi Muawiya ko ka ce mishi Yazid radiyallahu anhu, ba zai raba, zai la'ance shi, saboda shi iya gani wannan ya kashe jikan manzon Allah, shi ya ce iyalan gidan manzon Allah ke kariya. Ya ji wani ahalar sunna ya ce Yazid radiyallahu anhu, kaga shi ma zai gaba da wanda ahalar sunna ke ganin kimar su. To wannan abin da wannan gaba tsakanin shi'a da sunna, ku gane wannan. Nayi maudu'i a nan a cikin kafal wannan fiye da shekara 6 ko 7 a game da gazwatul Siffin, gazwatul Jamal, abin da ya abku. Wannan ita ce ake ce ma alfitan wadda ta fara abkuwa cikin musulunci. Baka da wannan tarihin kuma ya za ka gane abin da ke faruwa yanzu? To don kenan wanda aka zo ya fara ka version kin yan sunna daban, ta yan shi'a daban, duka version kin na karanta su. Sai suka ce ma Donald Trump, kaga ka fara prophecy kin da daman Talmud ta ce kai ne zaka zo, gashi ka zo ka maido Jerusalem ta kasance eternal capital of Israel, ta kasance capital eternal ta Israel, kuma yanzu kai ne zaka kawo ƙarshen regime Iranian. Shi yasa Donald Trump kenan yanzu wannan abin da yake kamar prophecy ne. Kirista kenan shi yasa suke gani ya kamata su masu kama ma Donald Trump. Shi yasa ya zo aka mishi addu'a da fastoci duka na Amurka, wanda ake cewa Christian for Israel, wai Christian for Israel, don ka su ne les évangélistes. To wannan evangelist kin su an wanke musu kwakwale. Duk abin da Isra'ila ta yi suka ce c'est le peuple élu de Dieu, kal a bata musu rai. In ta ce ma Amurka ta je ta ƙona duniya gaba ɗaya, ta je ta yi, an ba ta izini. To wannan shine abin da Yahudawa suka wanke ma 'yan Amurka kai, abin da ya shahi Israel. To yanzu wannan troisième temple kin na muku bayanin shi. Le premier temple da aka yi, waye shi? Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Suleiman ya yi wannan temple, les Babyloniens suka zo suka kashe wannan premier temple kin. Le deuxième temple a été détruit par les crusaders, ah, les croisés. Su suka zo, les chrétiens suka zo suka rushe shi. Yanzu in ya so, tun daga gare shi sai sauran ɓangaren mur kin nan, shine mur de lamentation, inda Yahuda suke zuwa suna sallah, suna sa wa'ansu abubuwa. To wannan mur kin kuma a saman shi menene? Baitul Maqdis. Wannan Baitul Maqdis kin shine suke so yanzu a cikin wannan hayaniyar a je a bige. Ba na hudda tsammanin mun kusa zawa lokacin da za a bige masallacin Kudus. To a lokacin sai mu ga musulmi ya za su yi. Sai Erdogan da suke ta hayaniyarsa a can, da su 'yan Iran da 'yan Saudi Arabia da duka musulmi na duniya za su yi réagir ko kaka. To Isra'ila za ta yi ta cin nasara a kusa kusan wa'annan. A cikin wannan alamomi na ƙarshen duniya shine déclin kin Medine, apogée kin Israel. To kenan yanzu shine muke Pax Judaica. Na muku zancen Pax Britannica, Pax Americana, Pax Judaica, a cikin shi muke. Isra'ila za ta ɗauke mulkin duniya. Daga nan Washington DC suwa suke luwa? Isra'ila ce. Déjà ta mun shiga cikin phase kin Pax Judaica. Pax Judaica, Isra'ila take mulki yanzu, ku gane. Kuma duka Turawa suna bayan Isra'ila. Duk abin da Isra'ila za ta yi, ba wata ƙasa ta Turawa ta kafarai da za su wannan. Kenan yanzu duniyar gida biyu ne za a raba ta, ta kafarai da ta wanda suka yi imani da Allah. Su ne a ɗauki musulmi da les chrétiens orthodoxes na ainihi masu bin dokoki na Annabi Isa, kamar su Putin. Wannan shine manzon Allah ce Krista za su gamu da musulmi ƙarshen duniya, waɗanda suke bin Annabi Isa za su tunkari Yahudawa da ɓatattu daga cikin Krista. Abin da zai faru a lokacin, za a zo a gwabza faɗa, shine almalhama. Kenan yanzu 'yan OTAN da kafiran nan za su gamu guri guda, musulmi da su da Krista Orthodox kamar irin su Putin za a buga. Ana cikin haka Almasihu Dajjal zai zo, Mahadi zai bayyana. To a cikin al'amuran da muke tahiya kenan. Kenan yanzu an barka kai mai geopolitik, wannan ba za ka taɓa gane ya aka yi Isra'ila 'yar ƙaramar ƙasa za ta ce Amurka ta yi abu. Wannan a rubuce yake. In ka gane eschatology da wahayi, ba zai baka ba mamaki. Isra'ila za ta yi, saboda manzon Allah ya ce wannan shine apogée kin Isra'ila zai kasance déclin kin Medine. An ce Medine menene? Ai a lokacin Medine ita ce capital Islamic, tunda nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Kenan in Medina ta faɗi, kamar musulunci ya samu rauni a lokacin nan, shi kuma Yahudanci sai ya sama. Yanzu a zo lokacin da Almahadi zai bayyana, a so lokacin da Addujal zai huto, runduna ta Dujal za su tunkari runduna ta Mahadi da musulmi da Kiristan da suka yi imani da Annabi Isa. Ana cikin haka Annabi Isa zai sabko duniya. Wannan thème kin ne mun shiga cikin shi ko duka. Yanzu na muku addukhan, yanzu za a yi Almahadi. Almahadi, c'est les thèmes, wannan c'est les signes intermédiaires entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps. Tous les petits signes de la fin des temps mun yi su anan, mun kare su, kun gane? Yanzu saura les grands signes de la fin des temps. An fara tuni, kuma manzon Allah ce daga ɗaya ya fara bullowa, ya ce za su yi ta bullowa ne kamar yadda tabji ya cire ɗaya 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 da gurzas. Kenan babu mamaki a cikin wannan lokaci a ga manya-manyan alamomin tashin kiyama bayan addukhan, a ga Almahdi wanda zai haɗa kan musulmi, wanda zai haɗa kan musulmi duka, wannan gaba da wani mai ta zo ƙarshe, saboda wahala ta yi wahala. A lokacin Almahdi zai zo, a lokacin Almasihu Dajjal zai huto, kafirai su bi shi. Don haka a lokacin Annabi Isa zai sabko. In ya so, duka waɗannan su ne alamomin tashin kiyama hal aje ga lokacin da duniya za ta zo ƙarshe, insha Allahu. Kamar yadda na ce, wannan time mun fara shi kenan. Alamatu sa'atul kubra, mun yi asugura da jimawa, wanda kankanan alamomin tashin kiyama sun ƙare tuni. Yanzu abin da ya saura manya manya ne, kamar wancan hadisi Jibril, wanda mala'ika Jibrilu yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Akhbirni an sa'a." Sai ya ce: "Mal mas'ul anha bi a'lamu min as-sa'il." Yace.
Ka bani labari a game da kiyama ya Rasulullahi. Mala'ika Jibril ya zo sous la forme humaine, ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi tambayoyi: akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Hal ya zo mishi akhbirni anis sa'a, ka bani labari a game da tashin kiyama. Ai ahlul Riyadus Salihin, kun har da ce hadisin nan ko shekara da shekaru an yi arba'una hadis a cikin kafar wannan haffiri nasa. Ni malami ne wanda nake ce a bani dala, a'a, zan ba da ma kuɗi na kado don a har da ce hadisai masu mahimmanci wanda suke da kuma sahihai ne. Ka kawo ayoyin Qur'ani zaka gani sun dace. Wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akhbirni an sa'a ya Rasulullahi. Mala'ika Jibril ne yake tambaye shi sous la forme humaine, amma sahabbai ba su gane ba wane ne ya zo, ba su gane ba, sai un étranger parmi eux ya zo yake tambayar manzon Allah. Sai suke mamaki, ya za a yi wani mutum kawai ka taso, wani balarabin ƙauye, ka zo kana tambayar manzon Allah, wai kai baka san wane ne matsayin shi ba a addinin nan, a duniyan nan ma yanzu baka san ba me? Su kuma ba san mala'ika Jibril ba ne, shine yake koya ma manzon Allah. Eh, shine allamahu shadidul quwwa, ko ba haka ba? Kaw at-takbir. Allah ka samu dace. Dan haka mala'ika Jibril ya tambaye manzon Allah: akhbirni an sa'a, ka bani labari a game da tashin kiyama. Taw, mun shigo hadisi eschatologic, hadisi wanda yake kashin bayan eschatology ma gashi nan. Akhbirni an sa'a, ka bani labari a game da tashin kiyama. Sai ya ce mal mas'ula anha bi a'lamu min as-sa'ili. Ba wanda ya ce wanda ya tambaye ma baya da sani, barantana da aka tambaya. Kamar nan magana ce manzon Allah yake kodi ne tsakanin shi da Jibrilu, amma su ma mu ba su gane ba. Yawanci wanda suke can sahabbai su ba su gane ba abin da manzon Allah maganar da yake. A mal mas'ula anha bi a'lamu min as-sa'ili, ya ce wanda ya tambaya bai wanda aka tambaye sani ba. Dan haka kai mala'ika Jibril, kai kake sanar da ni, kai kake koya mini Qur'ani, kai kake zo mini da wahayi, kai ma baka san lokacin da kiyama ba za ta tsaya barantana ni. Saboda menene? Ilimin tashin kiyama shine a gurin Allah subhanahu wata'ala. Eh, saboda Allah an tambaya, yas'alunaka an sa'a, za su tambaye ka game da kiyama. A sai Allah ya ce ilimin tashin kiyama a gurin Ubangijinka yake, babu wanda ya sani, amma ka ce musu kiyama ta kusa, ta zo gak. Saboda manzon Allah aikowar shi ma ya ce aiko ni da ni da kiyama ce ka hatai ni kamar waɗannan, ya nuna hannayen shi guda biyu. Eh, ya ce ga sanan kamar haka, kusa da kusa suke da shi da kiyama manzon Allah. Saboda mi? Saboda manzon Allah shine ƙarshen annaba da za a turo kafin kiyama ta tsaya. Kenan kiyama ta yi gak da tsaya. Dan haka wannan shine sai ya ce to ka bani a birni an amaratiha.
Mala'ika Jibrilu iya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa kan siffa ta ɗan adam yawancin lokaci in zai zo ka mishi wahayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu a siffar shi ta mala'ika so biyu a rayuwar shi. Shine lokacin da aka zo a ka mishi wahayi, a turo shi da annabta. Da ya fara ganin shi, manzon Allah lalle ya samu tsika jikin shi ta tashi, saboda halitta ce wadda bai taɓa ba gani a rayuwar shi, saboda girman halittar mala'ika Jibrilu, wanda a cikin halittun da Allah ya halitta babu wani halitta wanda ya kai girman mala'ika Jibrilu. Kuma mala'ika Jibrilu, c'est le messager de tous les anges. Na ce muku na yi sirar shi a nan da jimawa, sira ta mala'ika Jibrilu, ko ba haka ba, 'yan ahalar Riyadus Salihin? Don haka mala'ika Jibrilu, manzan Allah ya gan shi a siffar shi ta mala'ika so biyu. Kuma lokacin da ya zo daren Isra, ya rihe sansanin samaniya ne tun daga sama, manzan Allah iya tsinka shi har ya zo ƙasa, ko ba haka ba? Don haka manzan Allah ce iya da fuffuke 600, kuma a cikin fuffuken nan nashi 600, kamar yadda mala'iku, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Fatir, Allah ce iya halittar su ne, ya ce suna da fuffuke ɗaya, biyu, uku, yazidu fil khalqi ma yasha, Allah iya musu fuffuke fiye da haka nan ma. Don haka mala'ika Jibril shi iya da sisan zal gare shi. Manzon Allah ya ce a lokacin daren Isra'i da ya tsinkayi mala'ika Jibrilu daga sansanin samaniya, ya ce fuffuken shi guda ɗaya tak ya rihe sansanin duniya gaba ɗaya, samaniya, sama ta duniya gaba ɗaya baka ganin komai sai mala'ika Jibrilu. Hal ya zo ƙasa ƙasa, ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daren Isra. Don haka wannan duka Ƙur'ani ce take bayani, ba wai hadisi ba ne nake janyo muku. Mala'ika Jibrilu iya da fuffuke 600. Yanzu a lokacin
Ya ce fuffuken shi ɗaya ya rihe sansanin samaniya na duniya. To wannan saboda girman halittar da Allah ya mishi shi mala'ika Jibrilu. A cikin duk halittun da Allah ya ba wata halitta mai girman mala'ika Jibrilu. Shine Ar-Ruhul Qudus, Ar-Ruhul Amin. Wannan na ce muku in dama ta ba da na dawo baya magana ta mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Don haka yanzu sai iya zo mishi sous la forme humaine, wanda iya zo mishi sous la forme du sahaba, donc du nom de Dihiya ibn Kalbi, wanda ake ce ma Dihiya ibn Kalbi, wanda shine ake ce ma Yusuf hazihil umma, wanda shine Annabi Isuhu na wannan al'umma, saboda kyawun da Allah mishi na halitta shi Dihiya. To iya zo mishi sous la forme ta Dihiya. To amma a wannan karo da ya zo, bai zo ba bisa kan siffa ta Dihiya, da sahabbai sun gane shi da ya zo. To wannan tambayoyi da ya mishi kenan: akhbirni an sa'a, ka bani labari a game da kiyama, yaushe kiyama za ta tsaya? Sai manzon Allah ya ce mishi: mal mas'ula anha bi a'lamu min sa'ili, wanda ya tambaya bai hibo wanda aka tambaya sani. Wannan dai tsakaninsu da shi da mala'ika Jibril sun san kwadkin, amma sahabbai ba su gane ba, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da wa yake magana, ya san mala'ika Jibril ne. Dan haka, saboda haka ya nuna musu cewa ba wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsaya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗi, za su yi ta tambayar ka sahabbai ne. Za ku ga a cikin Qur'ani gurare da dama ana yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil khamr wal maisiri, yas'alunaka anil ahilla. To a nan ma ya tambayi manzon Allah, ana tambayar manzon Allah sahabbai kullum a lokaci lokaci, wai ya Rasulullahi, yaushe kiyama za ta tsaya? Dan dai su su sani, su shirya, su shiga cikin taitayin su. Su kuma kafirai suna ma manzon Allah izgili: mata hazal wa'adi in kuntum sadiqin, wai da kake cewa kiyama za ta tsaya, in mun je kiyama za a kai mu wuta, za a yi waye, wai yaushe ma za ta tsaya? Kamar tambaya ta izgili, ta annuti suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wa ta'ala ce za su tambaye ka a game da kiyama, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, wai za su tambaye ka a game da kiyama, wai yaushe ma kiyaman nan za ta tsaya, yaushe kiyama za ta tsaya? Sai Allah ya ba manzon Allah amsa: in sun tambaye ka wannan tambayar, ga amsar da zaka ba su. Qul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce musu ilimin tashin kiyama iya gurin Ubangiji. Kenan babu wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsaya. Iya cikin manyan makareta wanda zai ce maka ya san gaibi, abin da zai faru gobe, ko wanda zai ce maka kiyama za ta tsaya ga lokacin da za ta tsaya, ko a ce l'an 2000 za a yi tashin kiyama, yanda kafirai diya suka yi ta hodi su Nostradamus da sauransu, duka waɗannan makareta ne. Don haka Allah ya ce ka ce musu qul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce musu ilimin tashin kiyama iya gurin Ubangiji na. Ko ba haka ba? La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsaya illa huwa, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Saqulat fis samawati wal ardi, sama da ƙasa, wallahi kiyama, sanin lokacin da kiyama za ta tsaya ya musu girma, ba za su iya ɗaukan shi ba. Wannan ya musu girma, gammo ne mai girma wanda ba wanda zai iya ɗaukan wannan gammon. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Kai, Allah a wani gurin ma ya ce kai ita kiyamar ma Allah da kanshi kamar ya so ya ɓoye ma kanshi tashin kiyama, saboda mahimmancin da kiyama take da a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dan Ubangiji zai hassala ranar tashin kiyama, hassalar da Ubangiji bai taɓa yi, saboda saɓan da aka yi a duniya, saboda ba wanda ya kai Allah haƙuri. Saboda inda a ce Ubangiji, shi yasa ake cewa Ubangiji ai babu wani abu da zaka kwatanta da Allah, baka iya kwatanta Allah da komai subhanahu wa ta'ala, yanda ake sabo a duniya. To sai Ubangiji ya san akwai wata rana da ya ajiye wadda ake ce ma yawmut tagabun, ranar da za a tara mutane a yawmul qiyama kenan. To Allah shi kadai ya san wannan lokacin. Shi yasa Allah ya ce ka ce musu babu mai iliminta, ilimin kiyama iya gurin Allah. Suna cikin ababe kusan guda shidda na gaibi wanda ba wani wanda ya sani sai Allah. To ilimin tashin kiyama iya cikin ilimul ghaib wanda Allah kaɗai shine yake da sani a game da lokacin da kiyama za ta tsaya. Shine Allah ce ka ce musu la yujalliha liwaqtiha illa hu, saqulat fis samawati wal ardi, La ta'atikum illa baghta, ka ce musu sama da ƙasa wallahi kiyama ta musu girma. Kamar in an ce sama, mala'iku na sama gaba ɗayansu, har mala'ika Jibrilu, shi da yake c'est lui qui est le messager de tous les anges, mala'ika Jibrilu ma il détient pas ses savoirs, bai san lokacin da kiyama za ta tsaya ba, barantana sauran mala'iku. In aka zo ƙasa, annabawa gaba ɗayansu ba san lokacin da kiyama za ta tsaya, barantana wani boka ko wani malami ya ce ma ga lokacin da kiyama za ta tsaya. Dan haka shine saqulat fis samawati wal ardi, sama da ƙasa tashin kiyama, sanin ilimin kiyama ya musu girma, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce to ka ce da su abinda dai za su gane, su shirya, kiyama ta kusa. Saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da tashin kiyama, ana wal qiyamatu ka hataini, da ni da kiyama ka hataini, ya nuna in ya wannan gashi da suna le pouce et l'index ne ko menene, wa'annan yatsu guda biyu dogaye na hannu ga su. Kenan kiyama ta kusanto. In sun tambaye ka da kiyama, ka ce lalle kiyaman nan ta kusanto, saboda manzon Allah shine ƙarshen annabawa. To kenan babu wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan shine kiyama ta zo kusa, kiyama ta zo kusa. Amma kiyama za ta zo muku ne à l'improviste, a kowane lokaci. Kenan kiyama tun da manzon Allah ya bar duniya tana iya zawa. La ta'atikum illa bagata, za ta zo muku ne à l'improviste. Yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, za su ci gaba da tambayar ka kai ka ce ka san kiyamar ma. Sahabbai sun ci gaba suna tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, ka sanar da mu lokacin da kiyama za ta tsaya. Ha, to shine yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambayar ka kai ka ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san lokacin da kiyama za ta tsaya. Ka ci dai gaba da ce musu a qul inna ma ilmuha indallahi walakinna akasaran nasi la ya'lamun. Lalle ilimin kiyama iya gurin Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna akasaran nas la ya'lamun, sai dai mutane da dama ba su da ilimi. Kun ga a kullun zancen ilimi ake mu a cikin Qur'ani. Ya zama wajibi mu je mu nemi ilimi. To wannan hadisi shine hadisi Jibril, wanda zai kawo maka duka irin abubuwa da za su zo kafin kiyama ta tsaya. Wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokaci zai zo, saura kiris wani lokaci ya zo wanda abakan adawa ku za su kewaye ku kamar wanda suka ji yunwa a gaban tire. Wanda ya ji yunwa gaban tire za su kwakwashe shi ne su yi ta loma. Kamar yanda yanzu yanda kafirai suka haɗa kansu suke nan suke samu suna kakkashe musulmi, suna bi da musulmi ko ina, kuma musulmin sun tsaya sun sa ido suna kallo. Saboda Yahuda sun yi aiki, sun je sun rarraba kan al'umman musulmi, sun je a cikin jami'o'i na musulmi sun kirkiro littattafai da Larabci, an rubuta an jajjewa, sun ba da kuɗaɗe ma sun yi kirekin waɗansu jami'o'i na musulmi wanda za su kawo bambanci na aƙidu aƙidu, sun yi finance. Kamar duk irin waɗannan firƙoƙi da kuka gani, akwai littattafai da Yahuda sun yi hijacking. Yanzu kamar duka wannan firka, yanzu wannan duka ƙalubale da yake gabanmu, duka firƙoƙin da aka kawo, ka zo mana daga dukan su hal Alƙur'ani da wannan Haji Mansur yayi bayani na shi wannan malamin Alƙur'ani yanzu, wanda da shi ne kuma yanzu kawai shine makabalolin da ake yi. Wannan haka ake so a bar musulmi ku yi ta cakuwa. In wancan ƙalubale ya kare muku, wannan ya kare muku, in wancan ya kare muku, tunda kun ki bin abin da Allah ce ku bi. Eh, dan haka Allah ce in kuka juya baya to za ku samu saɓani, dole sai kun dawo ga Alƙur'anin nan. Duk abin da za a zo na hayaniya, ku dawo Ƙur'ani. Duk abin da aka ce daga manzon Allah yake ko kaza, ku dawo ku diba Ƙur'ani. Ya yi daidai ku karɓa, bai daidai da Ƙur'ani ba, duk wanda ya faɗe shi ba zai taɓa zama addini. To Yahuda sun yi aiki, sun kashe kuɗaɗe da dama, sun ƙirƙiro littattafai, sun yi hijacking, sun jefa shi, sun yi nema su gani Ƙur'ani, sun yi hijacking sun gaza, saboda alƙawalin Allah ne, ba su iya hijacking kin Ƙur'ani. Ƙur'ani tuni Allah ya sa mutane sun harrace ta da yawa a kansu, da tal ke in wani harafi ka sake a Ƙur'ani za a gane. Tun zamanin manzon Allah mutane suka harrace ta har yau. Allah ya ɗauki alƙawalin nan tun daga zamanin manzon Allah, ba a taɓa ba wayuwar gari a duniya a ce babu mahardata Ƙur'ani. Dan haka duk wanda zai je ya sake Ƙur'ani za a iya gane ga kuskure guri guri kaza, ba haka ba ne. To amma littafai wa za a iya hijacking kinsu.
To mutane Yahuda haka suka yi aiki. To shine manzon Allah ya ce za ku kasance kamar a gaban abakan adawalku, za ku kasance kamar lokaci zai zo yanda abakan adawarku za su zo su riƙa muku ɗauki ɗaiɗai, suna kisan ku kamar waɗanda suke jin yunwa a gaban tire. Sahabbai da suka tambaya, muna kaɗan ne a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce bal antum kasirun, kuna da yawa, amma za ku kasance gusa'an, za ku kasance kamar wata wannan kunhwa wadda take kamar kainuwa ta saman ruwa, wadda take ɗauko abin yashi ta tahi da shi, haka za ku kasance. Suka ce saboda me? Yace saboda tsananin son duniya da kin mutuwa, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Ku diba rayuwa ta musulmi, musamman ƙasashen Laraba, les monarchies du Golfe da aka yi Sykes-Picot Agreement, ya aka yi a lokacin aka yi hijacking kin Islam. To yanzu wannan Sykes-Picot kin ne ke nema ya zo ƙarshe. In baka san me Sykes-Picot Agreement ba, dan Sykes-Picot shi ya kin wannan duka les monarchies du Golfe. Ka kama mini tun daga yanda can Saudi Arabia aka ƙirƙira ta, aka zo Jordan. Jordan ai shi ma wannan kakan shi, shi iya cikin zuri'a ma na Banu Hashim, wanda yake yanzu kin ga Abdallah na Jordan, wanda duka a cikin agreement kin ne aka kawo shi, aka bashi wani ɓangare na territoire na Jordan kin nan, aka ce kai ma a maka 'yar sarauta. Aka ɗauko shi daga can Saudi Arabia, daga Makka, wajen Makka, tunda da uban shi shine Imam Hussein na Makka, Sharif Hussein, wanda a lokacin shi kadai ya rage a cikin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Bahashimi ne, shine kuma kakan shi wannan King Abdullah na Jordan. Kuma su ma 'yan Qatar da 'yan wani waye duka suna da alaƙa da waɗannan duka 'yan Saudi Arabia, 'yan uwa ne. Sai aka rarraba musu wannan, su ne aka yi les monarchies du Golfe. Sai wanda aka yi récemment, les années 70, su ne su wani Bahrain, su wani Qatar, su wani wane ne aka kirkiro su, waɗanda duka me ƙirƙirar Amurka ce da Ingila. Sykes Picot Agreement. Sykes sunan mutum ne ɗan Ingila, Picot ɗan Faranshi. Wanda suke ahalar Riyadus Salihin, na jima da muku wannan fashin baki, kuma na siyasa ne, an bar eschatology, za a zo muku siyasar. Kuma siyasar ma in ka koma eschatology zaka gane, saboda manzon Allah yayi magana a game da cewa za a ciccira kunya ne, Sykes Picot Agreement. Sai ku koma wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace za su zo su muku ɗauki ɗaya ɗaya. Ba sun ciccire ba musulmi? Da suka ciccire musulmi, sai suka yi amfani da wasu ɓangare na musulmi, sai su yi finansan wancan ɓangaren, su kirkiro littafai su jefa, a kirkiro wasu abu a ce to wannan hadisai ne daga manzon Yahudu. Kun iya ma Yahudawa. To Yahuda da suka kangare ma Allah ma, suka kangare ma Annabi Musa, kuke tsammani yanzu a duniya akwai wanda zai maganin su? Sai ƙarshen duniya ya zo. Kuma wannan yaƙi da Iran da Isra'ila ba zai ƙare ba, za su ba musulmi wahala malar zaman. Wannan magana ce ta manzon Allah fa. Wallahi za su ba mu wahala, saboda manzon Allah ya ce kafin Almasihu Dajjal ya huto, wanda shine wanda zan muku le gashi da suna le deuxième grand signe de la fin des temps. Mun yi addukhan, yanzu a cikin addukhan muke. Addukhan menene? Yaƙe-yaƙe da zai yawa, bama bamai da za a yi ta halba sama, duka gariruwa na duniya a ga suna tada hayaƙi. Me yake faruwa yanzu a Gaza? Me yake faruwa a Iran? Me yake faruwa a Isra'ila? Hayaƙi shine addukhan. Wannan iya cikin l'un des grands signes de la fin des temps, addukhan. To yanzu kuna jin irin wannan fashin bakin da Allah a bisa kan mumbari na malamai. Wannan hadisi ne na manzon Allah. To amma wani suna can suna rikicin su na yan Shi'a, yan ɗariƙa, yan waye, yan Alƙur'ani, yan waye, kaza kaza. Yahuda suna can suna dariya. Duk waje huwa muku wannan abin? Yahudawa ne. Ya za ka gane haka? Koma Qur'ani ka gane abin da ke faruwa a yau. A bayyane ke a Qur'ani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba to shikenan, sai ba aqidin shi ya gani ina zai huta. Mu Qur'anin za mu kawo muku da siyasar ta duniya, abin da yake faruwa. Muna ganin wani événement, wallahi muka leƙa Qur'ani, za mu roƙi Ubangiji zai buɗe ƙirjin mu, mu gane, mu ce a ga abin da Allah ke nihi. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wannan maganar Allah ce. To ƙarshen zamani ne muke a yanzu. Malar zaman wannan yaƙi, wallahi musulmi he mun sha wahala, muna cikin jarabawa, wallahi muna cikin jarabawa. Maganar manzan Allah ce fa, maganar manzan Allah ce fa, ku gane. Dan haka kafin Almasihu Dajjal ya zo, duka Isra'ila za ta yi ta cin nasara. Almasihu Dajjal bai bayyana ba, addukan ta fara. Waye Almasihu Dajjal? Almasihu Dajjal manzan Allah ya bayanin shi a cikin hadisai. Dan haka Almasihu Dajjal iya kusan gak da fitowa yanzu. To in ya fito, fitowar wannan tashi tana cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama Wanda a lokacin nan a zahiri kowa zai gane manyan ayoyin Ubangiji sun fara zawwa. Kuma a lokacin mutum in ya ce zai dawo baya yayi imani, imanin shi ba zai mishi amfani ba. Saboda kenan yanzu ka gani abin da manzon Allah yake faɗi. Addukan har yanzu mutane ba su gane ba miye addukan da manzon Allah yake bayani, amma ga tana a gaban idanmu. Kenan Almasihu Dajjal ya kusa fitowa. To dan haka Almasihu Dajjal zan muku bayanin shi, zan muku bayanin Almasihu Dajjal, amma karamcin lokaci a yanzu, a yau ba zan yi ba, sai dai ban sani zuwa gobe ko jibi in na samu dama dan in kawo muku description physique kin Almasihu Dajjal. Wane ne Almasihu Dajjal? In ya zo duniya me zai yi? Shin Almasihu Dajjal iya duniyan nan ko bai duniyan nan? Duka zan kawo muku bayani, irin maudu'i da ku saba ji ba a bisa kan mambari. Tunda manzon Allah ya ce, sahabbai suka tambaye shi wani alamomi za su nuna mu Almasihu Dajjal ya kusa hutowa, ce lokacin da aka fasa ambatan shi, to a lokacin zai hutu, bagatatan zai huto duniya shi Almasihu Dajjal. Kuma manzon Allah ya ce tunda aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har ƙarshen duniya, ya ce babu wata fitina, babu wata musiba da ta kai musiba ta Almasihu Dajjal. Shi yasa manzon Allah ya koya ma sahabbai wata addu'a ta kariya a game da Almasihu Dajjal. Kuma manzon Allah a game da kariya ta Almasihu Dajjal ya ce a riƙa karanta kowace juma'a sura wannan ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, ayoyi 10, farkon ayoyi 10 na Suratul Kahfi. Ko ma in za ka iya, manzon Allah ce ka karanta duka kowace juma'a Suratul Kahfi, za ta baka kariya daga fitina ta Almasihu Dajjal. Dan yanzu a cikin prémices kin fitinar Almasihu Dajjal ne, shi yasa Yahuda za su ci nasara. Ina gaya muku, shi ne nace malar zaman Yahuda za su ci nasara, saboda manzon Allah ya ce hutowar Almasihu Dajjal zai kasance a lokacin nan wannan kin Medin za ta faɗi, kuma Isra'ila za ta yi connaître kin apogée ƙinta. To a lokacin nan kuma Almasihu Dajjal zai huto, za a buga yaƙi almalhama. In aka buga ta ana cikin almalhama, Almasihu Dajjal zai huto. Yanzu an fara kenan, prémices ne na almalhama, wanda ka ce mata Troisième Guerre mondiale, daga Troisième Guerre mondiale ta huce ta koma almalhama, za ta zama Troisième Guerre mondiale. In ta ƙare ƙarshen ta, ta koma almalhama, ta koma conflit gashi da suna civilisationnel na addinai, tunda yanzu prémices kin conflit na addini ya fara. Saboda yanzu Yahuda daman duk da awar da suke yaƙin addini ne ake. Me mutanen duniya su basu gane ba, Yahudi shi yaƙin addini yake. Kai ne baka gane ba, kana zancen géopolitique. Wannan abu ne wanda yake da alaka da addini, amma mutane ya da yawa za su gane iya da alaka da addini sai ka karanta eschatology. Kuma Israel est au centre de la géopolitique mondiale. Isra'ila wannan tun daga cikin Qur'ani aka fara ma ita tana centre kin géopolitique mondiale. Kuma rikici duka da ake na duniya yanzu na ƙasa ne. Kuma su ma Banu Isra'ila tun daga ƙasar da Allah ya umarce su shiga suka iya, shine sai ƙarshen duniya ya zo, a lokacin nan Allah zai ƙara jarabtar su. Shine duka siyasa ta mamaye ta ƙasa da ƙasa, alaƙar ƙasa da ƙasa, waye ka koma. Kuma Israel est au centre de la géopolitique mondiale. Duk wani yaƙe-yaƙe da kake gani, kamar yadda a baya duka na kawo muku ramification kin wannan yaƙe-yaƙen da ake, daga ina ya hutu. Kuma in ka koma Ƙur'ani kana a tadabbur zaka gane. Da wata jami'a da zaka je a baka doctorat ko professorat ta géopolitique, billahi lazi ba za ka gane abin da ke faruwa a yanzu ba, ba za ka taɓa ba ganewa. Sai dai kawai mu roƙi Allah ya ƙara ba mu ilimi mai amfani, mu ci gaba da zuwa muna bincike. Amma ababen aika abin su faru, bayanai nawa na muku a game da eschatology, abin da zai iya faruwa tsakanin wannan al'amarin, ba kuna gani ba? Wannan wahayi ne, ba ni ba na faɗi, wannan maganganu ne na manzan Allah. Na yi imani kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Almasihu Dajjal, kamar yadda na ce, yanzu ba zan zo ba, zan kashi maudu'in shi na musamman dan ku gane wa ake ce ma Almasihu Dajjal. Kowa iya ji ana Dujal, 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 ko za ku ji waye Dujal daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Papa. Za ku ji wanda na yi imani da yawa ba su taɓa ba jin menene, in dai irin wannan abin da ake nemo a gida da sauransu, a'a, zai wahala. Dan haka shi yasa muka ce muku nan jami'a ce Ahalin Riyadus Salihin. Irin wannan maudu'ai da ake na wani wa'azi na dandali, in irin shi zan yi, wallahi kullum in na tashi zan yi ta yin shi ne, ba da babu wani wahala. Inda yanzu wani abin da duk malaman ba da wani wahala. Sai miye wa'azin mata, wa'azin mutuwa, wa'azin kaza, sai elementar. Amma wanda za ka yi bincike ka kwankwasa ayoyin Qur'ani, Da abubuwan da suke faruwa a duniya wahala gare shi, tunda ba wani littafi ba ne zaka je ka ɗauka, a bari ka diba wancan tafsirin, ka diba wancan allama ya ce kaza. A'a, kwakwalwarka ce za ka dibo, ka dibo Qur'ani, ka diba abin da yake faruwa. To Allah ka samu dace. Dan haka rabuwar kai na addini, manzon Allah ya faɗi ƙarshen duniya abubuwan da za su faru a cikin musulmi. Akwai hadisi wanda ya zo wanda manzon Allah ce addinin nan zai kasu kaso 72 naku 73 na musulmi. Ya ce kaso 72 duka jahannama za su yi, ɗaya tak zai tsira. Sahabbai suka tambaye shi wanne ce? Wanda suke a bisa kan abin da nake a yau da ni da sahabbaina. A bisa kan mi manzon Allah yake a lokacin nan? Bisa kan abin da ya zo a Qur'ani, bisa kan abu yake na sunna shi. Miye sunnan manzon Allah? Duk abin da ya yi shi, abin da Allah ya rubuto a Qur'ani, manzon Allah ya aikata, mu gani mu yi. Walaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kasance gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi kyakkyawa. Yau sai muka bar koyi na manzon Allah, sai aka ɗauko wasu littafa a ƙirƙiro su da sunan wannan su ne sunna ta manzon Allah, waɗanda kuma bu sani ba waɗansu sunnoni ne ake ɗaukowa na waɗansu domin cimma wata buƙata da sunan addini a siyasance. To dole sai kana bincike, kana karatu, zaka gane wannan zai wahala. Da haka wannan al'amari, abin da ke faruwa suna cikin alamomi na tashin kiyama. Wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya ba zai zo ƙarshe ba, wallahi sai duniya ta zo ƙarshe, ba zai taɓa zuwa ƙarshe. Da haka kenan a ce zai zo ƙarshe, Iran za ta ci ko Isra'ila za ta ci, a yanzu akwai wahala, tunda sai Almasihu Dajjal ya fito, akwai Almahadi. Kafin a zo ga Almasihu Dajjal, ya kamata in yi zanta Almahadi. Almahadi shi c'est le signe intermédiaire entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps. Kun ga wannan za a yi eschatology ce za a kawo muku, za a kawo muku les 10 grands signes de la fin des temps. An muku na ɗaya shine addukhan, za a yi Almahadi, in yaso sai a yi Almasihu Dajjal. Za a kawo description physique kin shi, shi Almasihu Dajjal wane ne shi, yaushe zai zo, in ya zo me zai yi, iya duniyan nan ko bai duniyan nan. Wannan kun ga wani maudu'i ne mai zaman kanshi wanda zai amfana al'umma da dama, wanda na yi imani ban saba jin shi ba a bisa kan mambari. Manzan Allah kuma ya ce duk in aka daina ambatan shi a bisa kan mumbarai na malamai ko hudubobin Juma'a, aka hwasa maganar Almasihu Dajjal, ya ce to ya kusa hutuwa. Yaushe rabonku da a Afirka ku ji wani malami ya zo muku bayani a game da Dujal? Kuna ji da ana cewa Dujal, Dujal. Wani aka tambaye shi me Dujal bai sani ba, tunda bai saba ba ji bai sani ba. Shi dai an ce Dujal ko fitina ne ko wani ne zai zo kaza ko kaza, ba a sani ba. To insha Allah a halin Riyadus Salihin za ku ji labarin waye Dujal. Allah ba mu rai da lafiya, Allah taimake mu, mu yi ta addu'a. Wannan lokaci ne na fitina, wallahi summa tallahi duniya tana cikin fitina. Donald Trump kun gani ya je ofis kin shi, ya kira fastoci, an zo ana mishi addu'a, an danne kanshi, ana mishi ruƙiyya, ana mishi addu'a, saboda yaƙin wannan da ya gani ya san akwai wani abu na ban tsoro a cikin shi. Don haka me yasa Donald Trump zai kirawo journalist a zo a ɗauki hoton shi a yaɗa duniya? Ya sani yaɗa za a yi, don me yayi haka nan? Baban za bai shi. Ai ana iya sa shi cikin ɗaki a liƙe shi, a je a mishi addu'a, malamai su huta ba a sani ba. Dan me ya kama malamai suka mishi addu'a? To wannan dan ya cimma wa'insu manuhohi ne. Na farko, ya nuna ma bazikin shi, shi Kirista ne na kirki, saboda midterm da za a yi. Na biyu, ya nuna cewa wannan yaƙi ne na addinai, duk da ana ɓoyewa, amma su za su ɓoye su ce ba yaƙin addinai ba ne, saboda a wawantar da musulmi kar su haɗa kansu, a bar su suna rikici tsakanin Shi'a, Sunna, waye waye, ana ta hayaniya. Amma su suna nuna ma Kirista yaƙi ne na addini, dan ai galvaniser kin Kiristoci da sojoji, in kun je ma kun mutu, kuna kare addinin ku ne na Kirista, kuna yaƙi ne saboda Jezi zawo Jezi. Saboda Yahuda sun yi convaincre kin Kirista cewa in fitina ta tashi a Gabas ta Tsakiya, a lokacin Jezi zai zo, tunda kuma kuna so Jezi ya zo, su kuma su ma suna so Almasihu Dajjal ya zo, tunda hali yanzu Yahuda ba su yarda ba da an turo annabi na ƙarshen zamani. Annabin ƙarshen zamani ne Yahudu wanda suke jira shine Almasihu Dajjal. Kenan su kuma Kirista miye kenan? Suna ba ni gishiri in baka manda ne. Shi yasa aka wanke ma Kirista na Amurka kai na cewa ya zama wajibi kamar ibada ne a taimaka ma Isra'ila saboda Jezi ya zo. In ba haka ba Jezi bai zai zo ba. Kenan dole duk abin da Isra'ila ce ku yi, ku yi. Haka Yahuda suka yi convaincre su. Kun ga pact da yake tsakanin Amurka da Isra'ila. Shi yasa yau Amurka tana iya sadaukar da komai saboda Isra'ila, saboda su Kirista ne. Kirista kuma me suke so? Annabi Isa ya zo.
Su kuma Yahuda me suke so? Almasihu Dajjal ya zo, kuma ƙarshe wannan Baitul Maqdis za su je su bige shi ne, masallacin nan. Ƙarshe za su bige shi. In suka bige shi, to a lokacin nan ne musulmi za su fara kawo hankalinsu. A ce a zo a haɗu yanzu. Zancen Shi'a, zancen ɗariƙa, zancen Ƙur'ani, Alƙur'aniyun waye, duka ƙarshen zamani musulmin za su haɗu. Kuma za su gamu da Krista Orthodox kamar irin su Rasha. Wannan haka hadisi na manzan Allah faɗi. Kuma on versa, yau me yasa Putin, duka ƙasashen Krista ba su shiri da Putin, amma sai ƙasashen musulmi? Kun ga hadisin abin da manzan Allah faɗi kenan. To wannan abin da zai kasance kenan. Dan haka wannan al'amari ne mai ban tsoro. Kuma yanzu mun shiga cikin wani hatsari na rayuwa. Kuma a wannan lokaci manzon Allah addu'ar da ya umarce mu shine: Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah kare mu daga fitintunu na bayyana da na ɓoye, fitintunu na ƙarshen zamani. Muna cikin akhir zaman kenan. Donald Trump ya hakan ga ya nuna ma Kirista yaƙin addini ne. Yahudawa ba yau ba dama yaƙin addini suke, saboda Troisième Temple suke so su gina. Eske mutane diya sun gane wannan? Duk wanda suke wani fashin baki na wani waye, a'a, duka sai autour du Troisième Temple. Yahuda duka na duniya suna tara kuɗi saboda a gina wannan Troisième Temple. Wanda suke ahalin Riyadus Salihin, na muku bayanin menene Troisième Temple, menene muhimmancin shiga Yahudawa. Suna iya shahi duka Gabas ta Tsakiya saboda shi. Kuma a farsa wannan abun su na Grand Israel iya cikin Talmud. Prophecy ne suke so su yi accomplir. Shi yasa Donald Trump ya suka ce ma sunan shi ya zo a cikin Talmud. Shi zai ka ƙarshen régime iranien, saboda régime iranien zai kasance, wannan révolution iranienne za ta kasance 47e année ƙinta. Kuma wa zai ka ƙarshen ta? Shine le 47e président américain, shine Donald Trump. Kuma Donald Trump suka ce shi zai maido capital kin Isra'ila ta zama Jerusalem. A first term kin shi 2016 da ya zo wajen 2017 18 kin nan, Donald Trump ya maido Jerusalem ta kasance capital kin Isra'ila. Suka ce kaga ka fara prophétie.
Wannan kenan ita ce fitinar da ta fara bullo kai a cikin musulunci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ni maudu'ai nake ka a wannan kafa, ba irin wa'azi ba nake yi a nan na dandali na wanda za a kawo kawai waɗansu falaloli ko na ban tsoro ko na wani wanda yake wa'azi ne wanda kawai gama garin mutane ne ake yi, ko duka wannan da abu ake yi, wannan karatuttuka na malamai na waye, duka abin da ake yi ne yanzu. Wala kawai abu ne wanda za a kawo ko na tafsiri ne wanda kowace shekara shine mutane suke, amma Qur'anin a zo a yi exploitation shi yanda za mu sauya rayuwar mu, babu shi. Kowa irin tafsirin da aka dora shine Ibn Kasir, Ibn Jarir Tabari, kaza, shine za a zo a karanta, a zo a yi fassarar wadda aka ba da a cikin tafsirin. Kuma ba za a bi ba irin événement kin da suke faruwa a yau, a ɗauki Qur'ani a mahanga ta siyasa, a mahanga ta kimiyya, a mahanga ta kaza, wanda shine zai sa al'umman musulunci su samu kima, su samu daraja, su samu kwarjini a bisa kan fasa'a ma. Yau Iran da take kirkire-kirkire da menene, wallahi da Qur'ani ne. Duk kirkire-kirkiren missile kin wannan da suke yi, wallahi da Qur'ani ne. Yawanci akwai ayoyin Allah da sauransu da suke amfani da su. Ko in ka ɗauka yanzu a cikin bincike da suke yi, in ka ɗauka Suratul Hadid, yawanci sura ce wadda duka in ka tafi zaka gani formule formule ne wanda ke gani na haraka na kirkire-kirkire na makamai ko duk wani abu. Ka je Suratul Hadid. Amma mutum ka riƙa karanta da methodology kuma da basira da kwankwasawa, mi Allah ke nihi anan, mi Allah. To mutane yanzu musulmi sun shagalta da wannan yawanci wanda aka yi na Larabawa, abinda suke tun daga wancan abu da aka yi a zo nan wanda suke tuni a cikin wannan kafa da muka yi Gazwatul Jamal, yaƙin da aka yi tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da ita da gashi da suna Sayyidina Ali, wanda aka zo Sayyidina Ali a cikin yaƙi sheci nasara a Basara aka yi yaƙin wannan. Kuma wanda ya fara aka ce wai ka fitina ɓangaren 'yan sunna daban, ɓangaren 'yan Shi'a daban. Su 'yan sunna suka ce a Abdullahi ibn Sabaha ba Yahudi ne, kuma ba Yahudi ne zo kuma hallo shi ka fitina a cikin musulmi. Ka gani, su wannan version kin su kenan. Version kin 'yan Shi'a, Abdullahi ibn Sabaha musulmi ne. Abin da ya faru shine gashi Sayyidina Usman radiyallahu anhu duka kamar dangin shi ne ya kawo ya sa a cikin fadar shi da saura duka abubuwa na kanzul mal na musulunci a hannunsa yake. Gwamna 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 na musulunci duka 'yan Bani Umayya ne. Kuma mutane kasance sun samu kansu cikin kunci, ba sa samun taimako daga gariruwa waɗanda suka musulunta tun daga Misra, Egypt, da wanda suke Iraki can wajen Baghdad da sauransu, suka taso Yemen, ina ne, aka haɗu a Madina, aka zo aka fara zanga-zanga. Zanga-zangar da aka fara kenan ta farko a cikin musulunci, babbar zanga-zanga, duka musulmi suka haɗu.
Aka zo aka yi assiégé kin gidan Sayyidina Usman pendant des jours, har sai da ya kai ga kisan Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Bayan an kashe shi, musulmi suka duko ba suka tai gurin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ba shi bai nemi shi wannan kalifanci. Musulmi suka je suka ce kawai kai muka ga ya cancanta. Sayyidina Ali ya zo masallaci, aka mishi mubaya'a. Ya ce tun da babu yanda za a yi a bar al'umma ba ta da shugaba, kuma kun zo kun ce ni kuka zaɓa. Sayyidina Ali bai zo bai ce shi yake so. Wannan shine kwar duka cikin liburori na tarihi, ku je ku karanta. Akwai Ibn Jarir Dabari, c'est un historien en islam, c'est l'un des meilleurs historiens, ancien historien. Donc abin da ya shahi harka ta musulunci, ku je ku diba a cikin Ibn Asakir. Ibn Asakir shi ma c'est un historien. Duka 'yan sunna sun yarda wannan, su wannan 'yan sunna ne ma. Ibn Jarir Dabari ɓangaren 'yan sunna, littattafan shi ana karantawa. To a tarihin shi duka akwai wannan bataille de Jamal, bataille de Siffin. Ku je ku karanta, ku riƙa karatu. Akwai Ibn gashi da suna Asakir, ga sunan wayannan duka su ne wanda les anciens livres in ka ɗauka a addinin musulunci na tarihi. Akwai Ibn Kasir, duka Tarihul Islam ko Tarihul Dimashq, duka ku je ku karanta su, za ku sami ilimi, ku gane, kuma da basira za ku yi ka hudda ɓangarancin kowanne, za ka gane daga ina abin ya fara. To wannan su ne ababe da musulmi da ba sani ba. Malamai na mambari ba za su muku irin wannan fashin baki ba, ko irin wannan bayani da muke yi don mu janyo hankalin musulmi, ba za su muku ba. To tunda yanzu musulmi su kuma da yawa abin da aka ba su na aƙida suka shagalta da shi, wannan abin da za a sa musu ku huta daga harkar wannan kaza, wancan batacce ne, wancan kaza ne, ga abin da ake a koya musu kaza, a ba su wasu tatsuniyoyi na kaza na fitar hankali, shi suke bi. To wannan shine wanda ya je jami'ar da ya je yi, ga curriculum kin, ga inda ake so tsaya, ga littattafan da za a dora shi saman su. Waɗannan littattafai za a ce ka kiyaye, yan Shi'a ne, sai ka yi taka tsantsan. Wancan littattafai a ce ka kiyaye su. Haka ne ake su ma yan Shi'a wajen su a ce waɗannan ku kiyaye, na makiya ne, makiya ahli baiti ne, ku kiyaye, ko da suna da gaskiya za a ce a kan ku kalla. Su ma wancan yan ɗariƙa haka ne, ku kiyaye, wannan Jawahirul Ma'ani ne, wannan shehu kaza ya gamu da kaza, ya kaza a mahulki, an yi waye, an yi waye, duka ga sanin iri iri. Yan Alƙur'ani suka ce ba mu guri, yanzu bari mu zo mu ƙara farraka ku duka. Wannan hanya ce ta shedan, shedan da ya buɗe ta, rantsuwar da ya ma Allah: fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu akatharahum shakirin. Ko ba haka ba? To sai kana nazari addinin musulunci, Qur'anin nan li ulil albab aka yi ta, ga masu hankali. Kenan komi Allah iya kiran ka zuwa ga hankali ne. Amma sai ka ji wasu malamai sun ce a sai ka ga waɗansu sun zo suna cewa wai da hankali za a fahimci addini. Ya za ka fahimci addini da hankali? To in baka da hankali, ya za ka fahimci addini? Da Allah ka dibo ta magana wannan. Duk na ji malamai wannan suna faɗin haka. To Allah a cikin Qur'ani gurare da dama za ku ji iya cewa afala tatafakkarun, afala ta'qilun. Da me ake? Da masu hankali ake magana. Allah iya kiran ka ne zuwa kai hankali da kwakwalwarka. Dan me Allah ya baka ƙwaƙwalwa? À la différence des animaux. Dan menene? Dan ka yi amfani da ita. Shi yasa Allah ce afala yatadabbaruna alquran. At-tadabbur, ka riƙa kai kawo, kana gymnastique intellectuel, shine at-tadabbur. To irin wannan ai ba haka ba za ku riƙa jin shi a wani dandali ai wanda za a ce muku dai a baku tsoro, ai at-takbir, Allahu akbar, kai shi wuta, yayi kaza, wa dan bid'a, dan Shi'a, dan waye, dan waye, kaza kaza. To ina mutane inda aka sa su ne kawai sun zura ido, su ma suna kallo hakan, ga ya za a yi abin da malam ya ce ni kawai a biya rima a sha kiɗa. Eh, shikenan, a ba su tsoro, a ɗauko musu wa'ansu irin tarihi na fitar hankali, ko a ba su wa'ansu addu'o'i na fitar hankali, a ce ga inda sirrin yake. Ta wannan irin wannan wa'azin da ake yi, wallahi in irin shi zan yi, in dai a ce sana'a ce zan mai da malumtaka ko ta neman kuɗi, wallahi mu ba mutane tsoro, wallahi baya da wahala. To irin wannan duk tafsirin da ake, ko malami ya taso daga Najeriya zuwa Nijar, kawai wa'azin mata, ki kaza, eh kaza ne kai, ko a kawai a zo a ruɗa su da ababe iri-iri. To ya ina garinmu zai waye? Babu a ɗauki Ƙur'anin yanda za a ci da al'umma gaba, a koya ma al'umma fasaha, a koya ma al'umma yanda za su tafi da siyasar su. Ƙur'ani komai akwai shi a ciki.
Na gaya muku manzon Allah, il portait quatre manteaux. Non seulement c'est un prophète et un messager de Dieu, et il est un homme politique, c'est un commandant d'armée, et manzon Allah c'est un législateur. Duka ababen da yake nan, c'est un père de famille. Quatre manteaux: prophète de Dieu, père de famille, hein, commandant de guerre, législateur, c'est-à-dire un homme politique. Kuma da menene? Da Qur'ani duka ya tahi da su. In kamar modèle kake so na iyali, manzon Allah zaka kokoya. In kana so na soji ne, yaƙi, stratégie militaire, ka karanta Qur'ani, ka karanta sirar manzon Allah, ka karanta yau abubuwan da Iran suke yi. Wallahi summa tallahi, wanda yake son su da wanda bai son su ma suna bi ne abubuwan da Qur'ani da irin sira ta manzon Allah a game da yaƙe-yaƙe da manzon Allah yi. Suna ɗaukan courage na Sayyidina Ali. Duka in ka ga diplomatie kinsu da kafirai, wanda ya karanta sirar manzon Allah zai gane ko question ake yi, manzon Allah akwai salo da yake ba da yanda za ka yi hamayya da abakan adawa. Qur'ani Allah ya nuna mu yanda za mu yi hamayya da su, yanda za mu yi gashi da suna kamar za mu yi gashi da suna wajadilhum billati hiya ahsan da sauransu, yanda za mu yi da su. Akwai hanyar da ake tashi na diplomacy. Kuna ganewa? To yanzu malaman mu ya za su yi su zo irin waɗannan abubuwa su riƙa kwatanta yanda za mu tsara society mu da Qur'ani, yanda manzon Allah ya ci nasara a duniya, yanda kaza kaza, yanda musulmi za a yi a haɗa kansu. To wannan shine muke nema. Amma an san irin wa'azi na gaba, irin wa'azi na kaza, na batacce ne wannan, kaji ai sun ce kaza, sun ce masa sahabbai kaza, wancan sun ce kaza, wancan sun ce ga falala da ake kawo, wancan sun ce batattu ne sun yi kaza. Yo, ina za ku tafi? Ina za ku tafi? Yahuda duk sun yi hijacking kin littattafai, kuma ku Qur'ani kun barta. Qur'anin nan ita Allah ya ɗauki alƙawalin zai kare ta. Ha, inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu muka sabko wannan azzikir, babban azzikir shine Alqur'ani. Wa inna lahu lahafizun, mu za mu tsare Alqur'ani, ba wanda zai kare ta sai Allah. Yahuda a nan yayi kaɗan. Qur'anin nan duk duniya in ka tahi, duk musulmi sun yi imani da ita. To wanda ya imani da Qur'ani, iya sallah, iya azumi, iya kaza, ba za ka ce mishi ba kafiri ne. Zai iya samun kurakuran shi wanda in ya tafi Allah zai mai hisabi. To wannan shine. Dan haka to wannan shine yau al'umman musulmi ga inda muka samu kanmu. Allah kuma ya gaya mu a cikin Qur'ani, ya ce kuntum khaira ummatin, ku al'umma ce mafi alkhairi a duniya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitab lakana khairul lahum minhumul mu'minina wa aksaruhumul fasiqun. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, vous êtes la meilleure de communauté. Mu musulmi. To ya aka yi muka samu kanmu a yau? Sakamakon mun yi wurgi da Qur'ani. Shi yasa muka samu kanmu a cikin halin da muke a yanzu. Allah iya jarabtan mu ne sakamakon mun saba ma Allah. Dole sai mun dawo ga Allah in muna so Allah ya ba mu nasara bisa kan abakan adawar mu. Musulunci ya samu kimar shi. Kuma manzon Allah ya yi prévenir kinmu, ya gaya mu lokacin nan zai zo wanda za a walakanta mu. Yau mun kasance gashi a duniya za a ce ta'addanci, kamar yadda Haji Mansur ya ce, za a ce musulunci, a alakanta shi da musulunci. Suwa suka yi sakaki? Musulmin. Aka alakanta addininsu da ta'addanci, kuma ƙasashen musulmi masu arziki suke alaka da waɗanda suka ainaya su a matsayin 'yan ta'adda. Amerika ita ce babbar kawar Saudi Arabia. Saudi Arabia ita ake ganin kimata a matsayin addinin mu na musulunci saboda Makka da Madina. Amma kamar yadda na ce muku, an ce Saudi Arabia, ku hudda Makka da Madina, waɗannan Najd ake ce musu. Najd kin nan manzon Allah ce daga nan kahon shedan yake hutowa. Dan haka wannan Mamlakatul Arabiyyatu Saudi take, ba wai sunan wai Republic Islamic ba, ko a ce wai wata ce gashi da suna ta ɗauki kambe ma na Islam, babu a ciki, ba su sa shi ba a cikin kamuskin su. Ku gane daga ina Saudi Arabia ta fito, daga ina aka zo nan rabe-raben kan wannan duka sai resan ababen yanzu da muke gani sunan Monarchie du Golfe da saura, shine ake ce ma Sykes-Picot Agreement. Wannan kuma sai ka dawo cikin siyasar duniya, wannan sai ka dawo cikin ilimi naku na duniya, wanda shi ma a nan na muku fashin bakin shi. Wannan sai ka dawo geopolitics kuma, wancan kuma sai a shiga muku ilmu akhir zaman. To kaga ba malami a mumbari ba zai zo ɗauko maka wannan abubuwa ce bari mu muku fashin baki na siyasar duniya, ai ka san su Yahuda da man ga sharrin su da Qur'ani da Allah gwada mu.
Bai san ba. To kuma irin wa'ancan su fashin bakin na siyasar duniya bai sani ba. Ya karanto ayoyin dai na ahlul kitabu, ahlul kitabu shine malaman yanzu wannan kwana biyu suke faɗi, har wanda ma a suke gaba da yan Shi'a yanzu, ahlul sunna yanzu diya shine za su ɗauko ya ahlul kitabu, kun ji abin da Allah ya ce, ai kaza kaza suke kaza kaza. A'a, ya aka yi ku kuka samu kanku a cikin wannan abin da kuke a yanzu? Kun san daga ina aka huto? To ka gani akwai matsaloli. To dan wannan abu kalm abin ya ruɗe ka dan an ce maka wani profesa ne ƙasashen Laraba je karatu. A'a, bakin shi inda aka ajiye shi ne. Kuma an ce mishi wancan gurin fitina ne, kale karanta su. Ya zai yi? In ya zo ɗaliban shi haka zai tada su, su ma su samu har su je matsayi na malami, su ma za su koya ma ɗaliban su, ainsi de suite. To ça évolue comme ça hal muka zo nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar hadisi da dan uwa Mansur ya janyo, ya ce lokaci zai zo wanda abakan adawa za su kewaye ku kamar masu yunwa a gaban tire. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, ya za a yi mu da muke da jarumtakal wannan, ya za a yi a wayi gari kafarai su zo su bi da musu walakanta mu? Sai ce ƙwarai da gaske, na'am. Suka ce za mu kasance kaɗan ne a duniya ko menene? Sai ce a'a, bal antum kasirun, za ku kasance da yawa, walakin hubbud duniya wa karahiyatul maut. Dan dai tsananin san duniya zai muku yawa da kin mutuwa. Yau ƙasashen Laraba nan kakafkin su ni suke so ba duniya ba? Dogayen gidaje wanda suna cikin alamomin tashin kiyama. Sai ka dawo kuma yanzu eschatology. Wannan hadisi ne na eschatology. Manzon Allah yayi prévenir kin musulmi. Il a prévu cela vers la fin du temps. Voilà ce qui va se passer vers la fin des temps, ce qui va se passer. Donc les musulmans seront marginalisés, hein? Kafirai za su bi da mu, za su fatattake mu kamar yadda suke yi a yanzu. Sahabbai da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kaɗan ne? Ce a'a, bal antum kasirun, kuna da yawa a lokacin nan, presque 2 milliards de musulmans au monde, amma ba su da kima a gaban kafirai. Me yasa? Saboda kafirai sun yi réussir sun rarraba su. Tunda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, sai muka rabu. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, sai muka rabu. Allah ya ce mu kuma hallo wallazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Duka sai muka saba ma dokokin Allah. Duk wanda ya saba ma dokar Allah kuma zai biya da tsada duniya, in bai bi hankali lahira ma kuma ya je ya gamu da hushin Allah. Daga ƙarshe in bai hankali ba a kai shi jahannama, sakamakon ya saba dokokin ubangijin da ya halicce shi. Littafin da Allah kama kai wurgi da shi, kake tsammani zaka je ka samu rahamar Ubangiji? Wanda Allah ya ce watara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Gobe kiyama kowace al'umma zuwa ga littafin ta za a kiraye ta, ba la likutubuha ba, la likutubuha ba, kutubuha ba, littattafanta. Littafi guda gare ka, Alqur'ani. Duk abin da aka ce eh sunna ce ta manzon Allah, ka diba ka gani ya dace da Qur'ani, wannan ba laifi ba ne. Amma ba za a ce ba kwata kwata lalle a ce babu wai hadisai na manzon Allah ko maganar da manzon Allah yi ko a game da addini, abin da manzon Allah ya gwada a yi koyi da sunnar shi. Tunda waɗansu suna ɗaukan cewa in an ce sunna ita ce hadisi. A'a, daban suke, daban suke, saboda da yawa an sa cikin rudani. To in ka ce hadisi shine sunna, to akwai hadisai na ƙarya wanda aka ce manzon Allah kaza kuma ƙarya ne, ba haka ba ne, sun saba ma Qur'ani. Kuma in ka ji maganar ma ka san ba daga manzon Allah take ba. To ya za a yi ka gane wace rariya za ka bi? Maganar wani za ta tace maka su in baka bi Qur'ani ba. Wahayi shi aka mishi mutumin, ba abin da zai auna maka shi sai abin da yake wahayi ne. To san rai yayi yawa, shi ya kawo wannan haka rabuwar al'umma. Kuma da yawa wanda suka je 'yan Afirka da saura Larabawa sun sayo waɗansu littattafai na kare manuhohinsu na siyasa, sai a danganta su wata magana tun ana wannan kinta ya maida ta daga manzon Allah. Tunda wani shi in bai iya larabci ba ma, in ya ji wani balarabe ya ce wani abu, kawai zai ce sadaqallahul azim. Kawai balarabe ne, tunda larabci yayi, shi gani yake ma Qur'ani ya karanto. To Allah ka sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duwayen Muhammad Ataka. Allah saka ma da alkhairi. Wannan Muhammad, kalma ka tada hankalinka Muhammad, tunda na san kai ce souvent très allergique. Akwai gaskiya abinda na ɓaci rai in ka ji shi baka iya juriya. Kamar yadda ni akwai irin ababe wanda zan iya haɗewa, kai baka iya haɗewa. Amma akwai gurin bajewa, in ya zo ni bajewa nake yi. To amma kamar yadda ka ce, ya des trucs, des sujets souvent sensibles wanda ba a.
Taɓa su ko abubuwa kwa, ka gane ko? Saboda duka mu yanzu 'yan Nijar, haɗin kai ne ake so na 'yan Nijar. C'est pas question wanda de un tel c'est un tel qui a tort, c'est un tel qui a raison. Non, non, non. Mu on invite, ka gane ko, tous les Nigériens, ka gane ko, à l'unité nationale et donc à la culture sociale. Kenan shi yasa duka ko da waɗansu abubuwan an gani waɗansu sai a kau da kai ba a wannan. Me waɗannan, kamar yadda ka ce, akwai waɗanda suna da group su wanda an sani, wanda magoya bayan Bazoum ne. Ban ni kama sunayen mutane, ka gane ko, saboda des raisons personnelles akwai wanda baka kama sunan mutane, ƙyale kake yi kawai. Kala a ce a wani ya ce su wane ne, su wane ne kaza, ka gane. Mais on connaît les gens, mun san 'yan Niger wanda suke cikin gidan da wanda suke waje. Wallahi mun san duk irin makirai waɗanda suke nan. Amma wannan insha Allahu Muhammad ba su yin tasiri wallahi. Wannan wata hiya da aka yi aka fara ta, insha Allahu sai an kai gacci, ka gane. Wannan da ikon Allah ne wannan tahiya take tahiya, kuma bi iznillahi ta'ala shi Allah iya tare da masu gaskiya. Kuma ana addu'o'i dare da rana na makiya ƙasa, wallahi addu'o'in nan suna cin su. Addu'a ta san gidan kowa, ta san gidan makiya. To haka ne, insha Allahu ba za su yi tasiri ba Muhammad. Wai ka ga ɗan Nijar iya farin ciki an kashe sojoji 'yan uwan shi na Nijar. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To akwai group waɗanda suke yi, suna nan, suna nan, an san su, amma da yawa ba cikin Nijar suke ba. Inda Nijar suke a ina ai tuni ai ba za su kai labari ba. To don haka kwantar da hankalinka Muhammad, insha Allah. Wannan bisu yin tasiri, bisu yin tasiri. Akwai wanda an sani shahin nasu wanda suke dariya suna jin daɗi, wanda za a kai hari ma ba su suka wallafa ba, suka ce za a kawo hari a report da saura. To duka iri irin su ne. Kuma akwai wanda da Faranshin suke aiki, Faranshi tana ba su kuɗi ana ababe. Wai kadiba in ba wawanci ba, wai kai wani zai zo baka kuɗi dan ka zo ka kai hargitsi a cikin ƙasarka. Kuma wannan baƙin cikin da hasadar ita ce nace za mu yaƙa a Nijar a yanzu. Waɗanda yau in sun rasa wani abu ba su ki ba ƙasar ta tarwatse. Tarwatsewar ƙasa ba alheri ba ne. Fitina ba alheri ba ne. Fitinan nan in ta taso ba ka sani ba kai za ta fara rutsa da kai. Kenan kullum kai fatan alkhairi. To Allah ya sa mu dace Muhammad. Merci.